Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Amarya, kin gidace da gida gidanki tas tas.
Wannan wani irin gida ne haka sai wari yake yi?
Wani irin wari kuma?
Ina angwayen suke? Ai ba haka muka yi da su ba a yi. Idan har gida nan ban ji yana tashin ƙanshi na wuce misali ba, na wuce tunani, tabbas zan mai da amaryan nan gida.
Ka ji ku? Sai da na ce maka ka nemo Walden Air Freshener kaki.
To ai ni na ji kana waldan waldan, ni ji nake jinjina fa kake min na yi amarya.
A turaren kanshi ne na fesawa a gida ko mota ko ofis.
Sai ka ce min air freshener ko.
Nemi Walden So Sweet Air Freshener domin kawar da duk wani bashi ko warin rima ko kuma ɗoyi a gida ko ofis ko kuma motarka. Akwai shi a mazubai manya da ƙanana mai ƙanshin mangwaro, strawberry da ƙanshin lemu da ma sauran ƙanshi kala-kala masu burgewa. Ana samun Walden So Sweet Air Freshener a dukkanin shaguna da kantuna ko kuma tuntuɓe mu a shago mai lamba B78 kasuwar Sabon Gari, Kano.
Na ji sanadin ƙauna so tabbas zai iya kada ni. Hankalina ya karkata, zuciyata ta jakata, baki ya kasa ambata yadda so ya kama ni.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Na kasa ɓoye soyayya, hankali ya bar hanya, kwallar ido na ta kwaranya akan ki ne. Eh, ya zan yi ne in jure, in tankwara shi in kore, mutuntaka ta in kare ko aibu ne. Eh, turan gini turan zane, na mace sanadin so ne, zana kyala halak dan kunya. Gidan sarauta. Oh, gidan sarauta, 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 gidan sarauta.
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Kai saurara, ka da mage fa ba yanka ba ne. Don kun kama ni zan dawo. Ko awa ɗaya ba zan a wurin naku ba zan dawo. A wannan ƙasar, in dai kana da goge, ka girma wulaƙanci.
To ka sani wannan maganganun da ka faɗa za su iya zama ƙwaƙƙwaran hujja a kanka wanda za su tura ka magarƙama.
Kai fita, fidda ni, ba ni a nan gazancen. In ka ganni a kurkuku, yara na na kai wa ziyara. Ba ni ba kurkuku, ba kurkuku ba ni. Du mai kuɗi ya girma wulaƙanci. Duk girarumar da zan janyo sai na kwana a gidana. Inda ya shiga kuma ba ku za ku
Kai,
Yes sir.
tura ni ba.
ku daina rigima da shi. Kyale shi ya faɗi duk abin da ransa yake so ya faɗa. Kai dai take note.
Okay sir.
Kai kuma tsaya a nan.
Okay sir.
Kakka bar nan har sai kowa da kowa ya watsa daga nan. Ku saka shi mu tafi.
Buɗe can.
Kai inda ya shiga da kaina ba ɗan da zai saka ni.
Ya fiye taurin kai da yawa, ku tura shi.
Inda ya shiga.
Alhamdulillah, tunda mutane suka tare a unguwar nan, hatta iskar unguwar nan sai ta soya.
Eh, shi ai ka san tunda din ya shigo da motar nan ko da yaushe abin da yake yi kenan. Baya abu na lissafi na kirki.
Wannan gaskiya ne.
Na san na yi kuskure, Karima. Amma ba wai don ina ƙinki ba ne ba. Kishi ne kawai irin na ɗiya mace, wanda a wannan lokacin babu halin tanƙwara shi. Amma kina ɗaya daga cikin mutanen da nake ganin mutuncinsu da darajarsu.
To yanzu kina nufin babu kishin kenan?
Akwai shi, amma darajarki da kimarki da kuma samun kwanciyar hankalin gidana da samun nutsuwar malam ya sa duk bana jin wannan kishin a cikin raina a yanzu.
Ban gane me kike nufi ba, ko kuma in ce ban fahimce ki ba.
Karima, malam yana son ki. Halima.
Na'am, Umma.
Tashi ki fita da Allah ki ba mu waje.
Zainab da Auwalu za su ƙara abincin sai ki zuba musu ko?
Karima, a tun wancan lokacin a baya da nuna ba na son auren ki da shi. Gaba ɗaya na kasa ganewa malam. Ya ɗaure min fuska.
Amma ni ina ganin kamar malam yana cikin damuwa ne saboda matsalar Bintu.
A'a, tun kafin maganar matsala gidan Bintu ta taso, gaba ɗaya malam ya canja min fuska. Na kasa gane mishi, Karima.
Kun tsaya kuna ta taɓa ba a kaina. Ku tambaye ni mana in gaya muku dalili.
Habiba, ina ganin kar mu tsawaita zancen nan. Kawai mu ci gaba da zama a matsayin dangi. Inda da Halima da Bintu da Auwalu da Zainab duka 'ya'yanmu ne. Don haka mu ci gaba da zama mu ƙarfafa zumunci.
Saboda ba kya suna?
Ki amsa masa tambayar sa mana, Karima.
Ban ce ba na son ka ba.
Kenan dai kina son shi.
Habiba, kin san ba kowace magana ce ake zartar da ita ba tare da an yi tunani ba.
Bismillah. Anta Halima, babanmu ya ce za mu ƙaura zuwa ina ma?
Zuwa ina kuma?
Zuwa Alƙari, garin su babanmu.
Me yasa?
Wallahi mu ma ba mu sani ba, ya ce mana za mu ƙaura.
Tun lokacin da mahaifin Halima ya rasu, na yanke wa kaina hukuncin cewa ba zan sake yin aure ba. Zan zauna in ba wa Halima ilimi da tarbiyya. Kuma ina da dalili guda biyu. Dalilina na farko shine ba na son wannan dalilin ya sa in yi aure a goranta mata wani abu a gidan mijina. Dalilina na biyu kuma shine saboda ina tunanin ba lallai in sake samun miji kamar baban Halima ba. A haka na zauna na ƙi kula kowa har mahaifana suka gaji suka ƙyale ni.
Karima, wallahi duk abin da kika rasa a wajen mahaifin Halima, za ki same shi a tattare da malam.
Haka ne Habiba, amma ina ganin da mun bari mu ci gaba da zumuncinmu a haka saboda kada zumuncinmu ya lalace.
Karima, zumunci ai ya gama lalacewa. Mun zo da ƙoƙon bara ne akan ganin wace hanya za mu bi mu gyara wannan zumuncin. Hanyar da za mu bi mu gyara kuma shine zuri'an mu ta zama ɗaya. Hakika Karima, ina kwaɗayin in zama uba wajen Halima.
Ina so duk lokacin da yarinyar nan ta waiga ta waigo ta ga cewa akwai wani mutum tsaye wanda shine a matsayin ubanta. Wannan abun kuma zai iya yiwuwa ne kawai idan kika amince. Na roƙe ki wannan abun ba don komai ba saboda karamcin da kuka nuna mana.
Haka ne. Karima, ki amince don Allah.
Gaskiya ko da zan amince, to fa ba zan ƙara komawa gidan nan da zama ba. Saboda ina da wani dalili daban.
Menene dalilinki?
Yanzu an ce Yarima ya dawo ya auri Bintu bayan ƙanin shi ya sake ta. To yanzu idan har aka ankara da haka, kuna tamanin me zai faru? Kenan babu wata mafaka da muke da ita.
Hakika tunaninmu da naki ya zo ɗaya. Kuma mun riga mun gaya wa Yarima cikin wannan satin mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu tattara ina mu ina mu mu bar wannan gurin mu canja wajen zama.
Ina za ku koma kuma?
Kaman yaya Karima? Ina za mu koma? Ai har da ke gaba ɗayanmu ne. Ina za mu koma dai?
Kamar da nake gaya maka ne, akwai hanyoyi da yawa da za a sasanta wannan magana. Ni kuma a shirye nake.
Ai na gaya maka da cewa. Hello? Ok, kun same shi? Eh, kun to da shi kaka? To ku shigo da shi ofis ina yanzu. Ku kawo shi ofis ina. Ok.
Kakan nawa kake magana ranka dai?
Ƙwarai kuwa.
Me yayi? Ai na gaya maka duk wani hukunci ni za a yi wa. Ai na karɓa. Na riga na karɓi komai.
Ana gaya maka mu ba alƙalai ba ne. Iyakaci mai fayil ɗin kes ne mu tabbatar da al'amarin da ya faru mu tura wa kotu. Kotu ita ce za ta yi hukunci daidai gwargwadon da abin da mutum ya yi.
Ranka daɗe. Ka yadda da ni. Wallahi duk abin da na gaya maka ni babu ƙarya. Duk hukuncin ni za a yi ba wani abin nan. Na ga.
Cika. Zauna, zauna, zauna. Ga shi na ranka da ni.
A'a, to menene idan kin shinshina? Sai ki ci gaba da shinshinawa. Ai babu laifi dan mata ta shinshina kayan mijinta.
Yaya, ka gaya min gaskiya ina kake zuwa? Ni maganan nan ne da kai.
Ai na faɗa miki inda nake zuwa, sai dai in ke ce baki yarda ba.
Waɗannan kayan suna ƙamshin turare. Kuma ƙamshin turaren da suke yi baya ɗaya daga cikin turarukan da kake amfani da su.
Fa'iza, kin san yawan turare na kuwa? Ina da turare sun fi kala 100.
To ai kan basa ne turaren mata. Me ya haɗa ka da turaren mata? Ni kamara?
Na mare ki ɗin. Ko za ki rama ne? Kina ganin cewa ke ba wanda ya isa ya hukunta ki ne?
Zan rama, amma ba da hannuna zan rama ba, kuma ba a kuncin ka zan rama ba.
Ah, Sergeant, ya na ga ka dawo?
Wallahi ranka daɗe, na je wajen ba kowa wajen. Kuma ba wata matsala, sai ba wata matsala.
Ban ce da kai ka jira sai na kira ka ba?
Ai ranka
Ko dakata. Baka ga yadda ƙofar gidan nan ya cika da mutane ba?
Ai ranka daɗe, ko ka kira a lokacin.
Dan Allah kaga kai mun shiru dan Allah. Kai shikenan ba abin da ka sani sai yunwa.
Sorry sir. Sorry.
Get out dan Allah.
Gidan sarauta.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shi kenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shi kenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka ta ka je ofis sannan zaka biya, ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku. Yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta.
Zance ne ake a textile namba ɗaya. Ga hadarin gabas wanda yake sauke ruwa. Su sun kasaita kasa sun zaga bai ɗaya. Idan sun kai aiki ka gan shi yana wani walƙiya. Gwamna.
Gwamnoni sukan sa. Kaya na Abba Textile na yayi. Yan majalisa sukan sa. Shugaba na ƙasa yakan sa. Sanatoci ma sukan sa. Kaya na Abba Textile na yayi. Har masu kuɗi sukan sa. Talakawa ma sukan sa. Har mawaƙa ma mukan sa. Kaya na Abba Textile na yayi. Angwaye ma sukan sa. Kyakkyawan labari ku zo ku ji yanzu zan furta. Abba Textile. Sun kasaita aikin su ƙwarai ba da gaita. Abba Textile. Aiki na ƙwarai mutanen ƙwarai suka ɗau tuta. Abba Textile. Kamfani babba da ya fi dubu kuma ya gota. Abba Textile. In na yi ado na ɗauki ado a gaban mota. Abba Textile. To a nan ne an kamin riga da na sanyo ta. Abba Textile. Duba ku gani ina wani takun kasaita. Abba Textile. Ga kyan aiki ga inganci magana baita. Abba Textile. Shakur kundum to yara ba ni kiɗan mota. Abba Textile. Yeah.
Gidan sarauta.
Alhaji Mai Dala. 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 Ashe bai mutu ba. Alhaji Mai Dala. Mugu ne. Alhaji Mai Dala. Alhaji Mai Dala. Alhaji Mai Dala. Alhaji Mai Dala. Ashe bai mutu ba. Alhaji Mai Dala. Mugu ne. Alhaji Mai Dala. Alhaji Mai Dala. Alhaji Mai Dala. Mugu ne. Alhaji Mai Dala. Mugu ne.
Ai mahaifinki baya tsara komai sai dai idan zai zalunci wani. Na tabbatar saboda haka ya tara muku dukiya haram.
Dukiya haram kuma?
Kwarai da gaske. In ma baki sani ba yau ki sani. Wallahi duk dukiyar da mahaifinku ya tara hakkin talakawa ne. Ni ma ina da laifina. Sanda yake kawo mun bana tambaya. Na miƙe ƙafata nake ci nake sha.
To amma momi, ai kowa ya san sana'an daɗi a buɗe take. Kowa ya san gidaje yake ginawa yake siyarwa ko ya sa haya.
Haka dai kuka sani. Abin da kuka sani kenan yana yi. Amma me ya silar taruwar dukiya? Mahaifinku tun yana saurayi yake rigimar kuɗi, yake shiga rigimar kuɗi, kuma ya san salo-salo na damfara. Saboda idan ya ga guri inda na talaka ne, zai je ya haɗa baki da dillalai ta ƙarfi da yaji a ƙwace wurin. Ko kuma idan ya ji labari wani mai kuɗi ya mutu, zai je ta rantsuwa ta ƙarya cewa yana bin sa bashi. Kuma iyalan mamatan nan in har suna so mamacinsu ya sadu da Allah cikin rahama, za su ɗauki dukiyar nan su bashi. In ya so sai su ƙyale shi da halinsa. Wasu mamatan ma zuwa ike iya haɗa baki da mutane ana ɗaukar sigineta ɗin mutum a tsara takarda ta gaibu kawai saboda ya tara muku dukiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da haram aka gina jikinmu? Ashe da haram aka biya mana kuɗin makaranta? Da haram muka yi ilimi? Wallahi momi, idan zai yi aure ba ruwana da dukiyarsa. Babu wani abu nashi da zan ƙara karɓa. Daga yanzu zan wanke hannuna daga dukiyarsa gabaki ɗaya har abada.
A'a, hayaniya nake ji a waje, kar su shigo fa su mana barna.
Momi, hayaniyar ƙara kusantowa take. Ko mai gadi ya gudu ya bar su ne?
To kuma ai sun ce za su bar ɗan sanda a waje. Ko dai abin ya fi ƙarfinsu ne.
Alhamdulillah, yawwa. Kowa abin da aka yi daidai. Ko duk duniya ta san cewa wannan mutum azzalimi mugu ne. Kowa sai. Kuma za a shiga ta masa zalunci.
Assalamu alaikum. Jama'a ku saurara.
Haba Malam Isiya, ina hankalinka yake? Da hankalinka za ka tara kwakwalen mutane har da dattawa irin waɗannan mutanen kuna zage-zage kana cin mutuncin mutumin nan. Mai gidan nan me ya maka Malam Isiya? Dan Allah dan Annabi.
Baba Adamu, ina ganin mutuncinka, ba ruwanka. Ka bar mu abin zami. Mutumin nan fa cewa aka fa ya mutu, ashe mutu ƙarya yi. Mutu ƙarya yi. Yau ga mutane kowa ya ɗauka mutu, ashe mutu ƙarya yi. Ba ruwanka Baba Adamu, ka ƙyale mu abin da Allah mai dala.
To ku saurara, gardama ai ba iya zance ba ne. Haba Malam Isiya. Kaddara mai gidan nan bai mutu ba, mutuwar ƙarya yi. Kai menene ribar ka? Ka zo ka tara mutane ga furfura furfura irin taka baba, amma wannan matashin mutum ya zo yana abin da naka bai fa dace ba. Ka ji tsoron Allah Malam Isiya.
Baba Adamu, da ka ji. To idan ban bayyana zalunci sa ba zai bayyana zalunci sa. Ai dole mu faɗa sai mun faɗa. Haka zalika kai ma ai shi mutunci. Ka manta sun sallah? Eh, ba ka manta ba. Gaskiya ne wannan. Saboda yanzu dan haka ka bar mu cashe masa, mu ci zarafinsa, mu ci mutunci, mu ga a lada ko ma don cewa azzalimi ne, mugu ne.
To tsaya, Allah yana son mai haƙuri. Hakika mai gidan nan ya ci zarafina, ya taɓa muru'ata, ya ci mutunci na, sahun sallah na ka faɗa da ka faɗa ya ci mutunci na. Amma idan ya ci mutunci na, ni Malam Adamu na haƙura. Sannan ka sani gidan nan da ka gani wallahi azim babu kowa a ciki, daga matarsa sai 'yarsa tallin talƙwallin jallin jal. Dan haka dan Allah ka ji tsoron Allah, ka daina tara kwakwalen mutane kana cin mutuncin mutum. Allah subhanahu wataala shi kadai ne mai adalci, kuma shi kadai ya sai shirye da mutumin nan. Don ya kyamaci talakawa, baya son su, baya mu'amala da su. Ka roƙa masa Allah mana, bai kamata ka masa wani abin nan ba. Dan me zaka tara mutane kana ci masa mutunci?
Ya ake cin haram din da su?
Ku zama masu hankali.
A da hankalin mai.
Bakin ku ɗaya. Ai su ma
Ai da iyalinsa aka ci kuɗin. Baba Adamu, ina ganin mutuncinka, ina ganin ƙimarka. Ka bar ni mu yi abin da za mu. Haka muka fito ba shirya bakin fama. Mu haka akan wannan sai mun akan bayan zalunci mu sai ko mutuwa sai mu mutu wallahi. Ko ba kawai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So, Allah mai dala. Allah mai dala. Allah mai dala. Ba ruwan ba ruwan ba ruwan.
Allah
ba wani sara mu sai mun yi. Sai mun yi. Allah mai dala.
Ni Malam Abdullahi na zo nema ma ɗana Salihu auren ‘yarka Karima.
Na baka.
Kan sadaki 100,000, ga liman ga sadaki.
Salatin Annabi 10.
Sallallahu
A bisa niyyar ɗaurin aure na Salihu da Karima.
Sallallahu alaihi wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.
An ga miki wannan cikin farin ciki, na rantse da Allah. Kai, in ka sa rana ki ga nan da nan har ta zo kamar ba baya wannan ba.
Wallahi.
An ji zancen aure an fito waje.
An Halima, an daura.
Alhamdulillah, Allah na gode. Na ji daɗi wala kai zo. Ba shi tukuici, ba shi tukuici. Na faɗa. Je kai sauri ki ba ki me bashi. Ba shi biskidin nan da alawa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma? Albishirinku.
Karki kula ta, tsiya ta zo te mana.
A'a, ai wanda ya kawo albishir ba zai zo da mugun labari ba. Goro Halima, kin ji?
An ɗaura.
An ɗaura.
Ni kam.
Alhamdulillah.
Ina bari in nemo Bintu.
Wato rashin kunya taki har ta kai haka ko? To tashi ki ba mu waje.
A'a, Halima.
Na Umma?
Kar ki kirawo Bintu. Idan har kika kira ta ma ba za ki same ta ba. Domin Bintu yanzu wasan ɓuya take yi, ba ta son kowa ya san inda take. Hatta mu kanmu ba so take mu san inda take ba.
To Umma, yanzu haka za mu bata kenan. Kuma gashi kun ce barin garin nan za mu yi.
Kin ga Halima, ki bar wannan magana, ba yanzu ne lokacin da ya dace a yi ta ba. Tashi ki ba mu waje.
Hali dubu, hali dubu.
Kullum girma take amma ba ta sanin ta girma.
Ai ita kaɗai ce, shi yasa bari ta yi ƙani ki ga yadda za ta koma. Za ta daina yi ne.
Kuma da wani tsofan zance.
Ai to gaskiya ne ai.
Wato ni ta ɓangare na, ko da za a je kotu, dole zan yi wa yaya sassauci. Saboda zan faɗa musu cewa ba garkuwa ya da ni ba. Kurin ya kawo ne ko don mu tattauna wasu matsaloli da ke tsakaninmu.
Allah ya saka ma da alheri, Sunusi. Hakika kana son Alhaji da alheri.
Amma batun basukan da ake bin su, Hajiya, sai kun yi haƙuri. Da ni da ku dole sai mun haɗu mun sauke nauyin da ke kansa. Wannan shine kaɗai gatan da za mu yi masa.
Wallahi kawu, na yadda a nemo duk wanda aka san yana bin sa bashi.
To, za mu iyaka ƙoƙarinmu mu ga mun sauke nauyin, ko da ko zan sa dukiyata a ciki. Domin yanzu haka mutane sun fara shigar da ƙara kotu da police station wajen neman haƙƙinsu.
Ai haka kuwa, Alhaji? To, To shi kenan, duk yadda aka yi.
Hajiya, ba komai.
Amma fa idan aka ce za a nemo waɗanda suke bin Alhaji bashi, ba fa za su ƙare ba.
A gaskiya Ciroma, na ji daɗin ganin yadda na zo na same ka. Na same ka cikin farin ciki da annashuwa. Amma abin da nake so da kai, lalle lalle yana da kyau ka mance da yarinyar nan da iyayenta da dukkanin danginta. Ka zo ka kwantar da hankalinka, ka yi rayuwa cikin kwanciyar hankali kamar yadda Allah Ubangiji ya halicce mu a ciki.
Wato abokina, ai har na fara mancewa da ita. Kwata-kwata na fara mancewa da Binta ai.
Amma kuma fa har yanzu kana santa, domin na tabbata har yanzu tana cikin ranka.
Abokina kenan. Gaskiya idan na ce maka ba na son Bintu a cikin raina, na maka ƙarya. Saboda son Bintu wata jarabawa ce guda ɗaya da Allah ya mini, wanda na rasa ya aka yi son ta ya shige ni har yanzu a cikin zuciyata. Abokina, idan fa na tuna da son da nake wa Bintu, wallahi numfashina har ɗaukewa yake.
Kai, saboda so?
Abokina kenan. Ina son ta sosai wallahi. Amma kuma ina ta ƙoƙari ya za a iya fita. Saboda a san da nake mata fa yanzu kashi 50 ya fara fita.
A'a, to ai kayi ƙoƙari, 50% ya rage, ai kayi ƙoƙari mutumina.
To amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Irin san da nake wa Bintu fa kashi 50 ba ƙaramin jidali ba ne. Saboda wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa son mace kamar Bintu ba. Ina son ta da yawa.
Salamu alaikum.
A'a.
A'a. Madalla da waɗannan aminai guda biyu. Ga mulki, ga naira.
Tafida.
Ga sarki, ga gwamna. Ga ɗan sarki, ga ɗan gwamna. Ga mulki, ga naira. Ga iko, ga dala. Allah ya ja zamaninku, ranku ya daɗe.
Tafida. Ba na ce maka kar ka shigo ba, muna tare da abokina?
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Wanda ya bani umarni ya ce in shigo, ya fi wanda ya hana na zuwa ƙarfin iko.
Me kake nufi kenan?
Amma ya aka yi mai martaba ya san na zo gidan nan?
Ranka ya daɗe. Mai martaba ya samu labari saboda lokacin da ka shigo da wannan jibgegiyar bako motar taka, kai fakin da ita. Dogarawa suna ta murna, yana jin su, yana turakarsa. Suna ta cewa Allah ya ɗora su a kanka domin alherinka dan shi ne. Idan ana arziki ba a tsiya. Sai mai martaba ya tambaye ni, sai na gaya masa Alhaji Yusuf ne Dawaki. Sai ya ce to da kai da Ciroma lalle yana son ganin ku a turakarsa.
Shi kenan, to ga mu nan zuwa. Ka ce masa ga mu nan zuwa.
Allah ya kiyaye ka sarkin yayyafi, kuɗi jikan kuɗi, suka riba kai farin banza ba, gajera ka gama sai faɗi.
Kaga kuma fa wallahi na jima ban zauna da mai martaba ba. Saboda tun wani zuwa da muka yi da ni da daɗi bayan handing over, ba na tunanin na ƙara zuwa mun zauna da mai martaba.
To kaga yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama. Yanzu sai mu je ka gan shi, kuma shi ma zai ji daɗi da zuwanka.
Ƙwarai da gaske.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication, da kuma printing na NIN da BVN slip.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Da Teraway muke alfahari.
Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. A'a.
Koda ce ne ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
Ah to hajiya ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta ɗaya biyu uku huɗu. Bismillah na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kamar ya saura taki.
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Za ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Je ansa 2.5? Kai, na gode broda, na gode. Thank you sosai broda, na gode.
2.5 million ha. 2,500,000.
Mu bi ɗan iska. Ina yini ma? Ina yini? Kai, wannan!
Yawwa.
Ke kuma in kika cire kuɗin mu za ki ba mu.
Wane kuɗi kuma?
2,500,000 ɗin da mun ji kana waya cewa za ka taho a tura ma.
Data ne fa kawai na zo nan a samun 2.5 gig. Aka ce na zo nan mu gama Telecom a samun.
Ni fa na har na yi kyautan 15,000 wa.
Waya asara kuka yi?
Eh mana.
Duk da dai abin da kuka yi niyyar yi ba mai kyau ba ne, kun biyo shi ne don ku cutar da shi. Amma mu nan a Mugama Telecom har aiki za mu iya samun muku ta hanyar siyar da data da katin wutar lantarki a manhajar mu.
Mugama Telecom.
Garaɓasa ta musamman.
Kuna samun matsalan data ko kuna buƙatan data mai rahusa?
Kar ku bari a baku labari.
1 gig a kan ₦200.
Ku sa katin wutar lantarki.
Kuma za ka iya mai da katin wayarka zuwa kuɗi.
Duba sakamakon jarabawa.
In kuka gayyaci wasu suka yi rajista, kuna da garaɓasa. Ku shiga Play Store.
Ku sauke manhajar mu.
Mugama Telecom.
Gidan sarauta.
Habiba,
Na'am, Karima.
ina so in yi miki alkawarin cewa insha Allahu zaman mu za mu yi shi babu cin amana kuma babu mugunta. Za mu zauna zama na tsakani da Allah cikin aminci. Duk da cewa na amince da auren nan ne saboda irin shakuwar da 'ya'yanmu suka yi. Domin da Bintu da Halima, shakuwar da ke tsakaninsu
Ta kai matsayin da za a ce sun rayu a ƙarƙashin iyaye ɗaya.
Haka ne Karima. Don Allah don Annabi, ki yi haƙuri ki yafe min akan abin da ya faru. Ina buƙatar don Allah mu haɗa kai domin mu taimaka Bintu saboda gyaran zamanta. Domin yanayin da Bintu take ciki tana buƙatar hannu da yawa.
Insha Allahu za mu yi hakan. Kuma in Allah da babu abin da zai faru. Ko da kuskure ne aka yi, za mu yi addu'a in Allah yadda saboda kada wannan kuskuren ya shafe mu. Insha Allahu.
Allah ya sa haka. Amma kin shirya da ya zaman Alƙaleri ko?
Babu matsala insha Allahu, zan zauna a duk inda ake son in zauna.
To alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah kuma Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Kai.
Yusuf, ya baban naka?
Ranka ya daɗe, baba yana lafiya, amma yana Finland, daga nan zai wuce Norway da Sweden sai kuma London. So na san kuma zai biya Saudi umra kafin ya dawo insha Allah.
Excellency kenan. Da ya wace ya wace, ko da yake ba za a ga laifinsa ba. Tun lokacin da ya hau kan kujerar mulki babu abin da ya yi illa iyaka ya zauna bai je ko ina bai ta aiki tukuru. Saboda haka dan ya tafi yawon buɗe ido yanzu ba laifi ba ne. Zan kira shi mu gaisa. Ciroma, ka san dalilin da ya sa na sa aka kira ka?
A'a, ban sani ba ranka ya daɗe.
Na kira ka ne saboda ina so in jaddada maka magana auren nan a gabansa. Saboda na san baka da amini aboki wanda ya fi shi. Yusuf, ina so lallai ka ci gaba da bashi shawara domin ya fitar da matar da yake so ya aura domin shi ma ya samu nutsuwa.
To ranka ya daɗe, insha Allah.
Ha, sai dai kuma kai ma Yusuf, kai tuzuru ne, baka da mata.
Akwai niyya mai ƙarfi.
Mara mata ne zai ba wa wani shawaran ya yi mata? Kuma kamata ya a ce mai mata ne zai ba wa maras mata shawara.
Ranka ya daɗe, akwai niyya mai ƙarfi.
To Allah ya mana zaɓi na alkhairi.
Amin, amin. Amin.
Ciro mai yaushe rabonka da Yarima?
Aƙalla zai kai kwana 3 haka.
Ba na faɗa maka ka dinga neman sa kuna gaisawa ba? In ta kama ma ka je gidansa inda yake ko da shi bai zo ba. Ba fa na so ku bar wannan al'amari ya gurgunta zumuncinku.
Insha Allah.
Zan raka shi yau mu je ranka ya daɗe insha Allah.
Yau wa Malam Yusuf ka sa shi a gaba ku je. Za ka samu lada kai ma.
Shikenan zan je.
To masha Allah, in ka je ka gaida ita mai ɗakin gabas ɗin.
Insha Allah za ta je.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Abdul, a ɗauke su a kai su duk inda suke buƙata. Sa'annan shi kuma gidan nasu a nemi 'yan haya a zuba musu.
An gama ranka ya daɗe.
Ka tabbatar kaga gidan da suka koma. Idan kuma bai yi ba, sai a nemi wani gidan a can Alƙalerin a canza musu da shi.
Insha Allah ranka ya daɗe.
Kada ka damu da cewa sai ka sai musu gida mai tsada. Ka bar su da kansu su zaɓi gidan da ya musu sai a siya musu.
An gama ranka ya daɗe.
Sai kuma wata maganar mai mahimmanci da nake so na yi maka. Abdul, ina so ka riƙe wannan sirrin namu yadda mutane ba za su taɓa sanin cewa su Bintu sun ƙaura ba da ita da iyayenta. Kuma ba na so mutane su san ma ina ne suka koma.
Ban taɓa buɗe sirrinka ba ranka ya daɗe. Ko ni da kaina ba na yadda in tuna ma kaina dukkan wani sirri da kace a rufe.
Na gode, Abdul. Na gode sosai.
Ni ke da godiya ranka ya daɗe.
Ka je kai kaɗai. Ba na so wani ya raka ka.
Insha Allah ranka ya
Na gode sosai.
Dada.
Kakana, haka suka yi maka wulaƙanci?
Those people, they beat me brutally.
Shi burtali shi ya maka wulaƙanci na?
Sun dake ni da mugunta kuma ban iya rama ba. Tun da aka haife ni akwai wanda ya taba duka na ban sumar da shi ba.
Wallahi na ji duk wulaƙanci, duk dukan da suka yi maka. Na ji shi kakana.
Au.
Wallahi.
Ka ji ana duka na amma ka kasa zuwa ka sa a daina duka na ko ka cece ni?
Kakana. Ai ba zan iya zuwa in cece ka ba. Wace maganar ceto? 'Yan sanda ne, ni ma kaina idan na motsa wulakanci za su yi. Ina ji ina gani dole ka ne haƙuri ne. Ma a zuciyata ba na so.
Kenan yanzu a lahira ko a lahira idan ana duka na ba za ka iya zuwa ka cece ni ko ka karɓe ni ba.
To kakana, a duniya ma a hannun 'yan sanda na kasa yin wani abu, ina ga a lahira a hannun mala'iku. Ba zai yiwu ba. Ai ba a ba wannan magana da kake maganan wata woman right, woman right, inda ana woman right a ƙasar nan kai kanka ai da baka samu gata ba. Ni ma wasu woman right din na taka don ka samu natsuwa.
Shut up!
To.
Kenan abubuwan da kawo Sunusi ya faɗa na cewa ba za ka iya taimakona da komai ba, gaskiya ne.
Babu abin da zan iya yi, in dai a lahira ne wallahi babu abin da zan iya yi.
Na'am Ciroma, ya aka yi? Kai ne da waya yau?
To a yi haƙuri, ba waya kaɗai ba ma za mu zo ni da abokina, dama yana son ya zo. To shi kenan, a faɗa wa Anti Fa'iza ta yi mana girkin nan.
Ya Prince.
Ko in gaya wa mama ne ta yi da kanta?
A yau da daddare dai kan bana nan. Na laifin mu bari zuwa gobe.
Ina za ka je ne haka yaya? Ni da Yusuf ne fa za mu zo.
Oh, okay. Ku zo ɗin kawai ba komai. Zan faɗa mata.
Okay, Your Highness. To shi kenan zai je.
Bintu za ta yi haƙuri yau kenan. Hello?
Ai na gaya masa ni da kai ne ya ce yana gaida kai.
Ok, ayya Allah sarki, ina amsa. Ya Prince, ina ruwan ya Prince.
Kuskuren da aka yi tun farko shine da aka yadda aka ɗaura auren nan. Da duk abin da Yarima zai, duk nacin da zai bai kamata a yi ba, sai a ba shi haƙuri.
To ai ba Yarima ne yake da kuskure ba. Bintu take da kuskure da ita da mahaifinta. Tunda kin san dai halin malam shi yana da zuciya. Ita kuma Bintu ta biyo sarranta.
Kinga, ni ban ga dalilin da yasa za ki ga laifin wannan. Kina jin irin furcin da yarinyar da ya tarbe ni. To yake so mata. Sai na bata kawai ta yi abin da ran zuciyar ta take so.
Amma dai duk da haka malam bai kamata a ƙyale ta ba. Amma dai abin da za mu yi gaskiya mu nemi Yarima. Dole ne ya gaya mana inda Bintu take.
Eh wallahi Umma, ni ma abin da nake so kenan.
Ni kuma kun san in za a biya ta ni ba mijinta ba ne. Idan ya ga dama ma ya ɗauki ta ya sa ta a rijiya.
Ita ta so ko? Duk yadda suke so su yi rayuwarsu, su yi rayuwarsu. Tunda ta fi son zuciyarta. Ke dai Halima, na san duniya ba za ta ruɗe ki haka ba. ‘Ya'yana biyu ne, mata manya. Ɗaya ta fi son zuciyarta, wannan kuma na san ba za ta fi son zuciyarta ba.
Gaskiya ba za mu tafi ba mu san inda Bintu take ba.
Ta abin da take so ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba.
Yawa, barka dai.
Sannu baba. Sannu ku.
Yawa, sannu.
Ya aka yi? Dama Yarima ya ce inda aka ce ka za ka zo.
Eh, ya ce na zo na ɗauke ku na kai ku duk inda za ku je. Sannan na fitar da ku a cikin gidan a cikin sirri ba tare da wani ya ga fitan ku ba balle ya san inda za ku je.
Ranki ya daɗe. Anya Yarima zai aikata babban kuskuren nan kuwa?
Ina da tabbacin ya san inda Bintu take.
Amma in dai haka ne, ina tsoron abin da zai faru a gidan nan ranar da asiri ya tonu. A ce Ciroma ya saki mata, Yarima ya ɗauke ta ya ajiye ta a wani wajen yana ziyartar ta. Amin afuwa ranki ya daɗe. Ina tuba ranki ya daɗe. Magana nan ta yi muni da yawa.
Safiya.
Na'am, ranki ya daɗe.
Duk yadda za a yi ina son haɗu da Tafida.
Da yaushe kenan?
Yau da daddare, kuma bana son kowa ya san za mu haɗu. Ina so in san inda Bintu take.
Ai ko za a yi maganinta.
Abin da zan yi ai yafi ƙarfin maganin Bintu.
Me za ki yi?
Zan fasa ƙwanne ya gume da wari. Wallahi, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Idan ma masarautar ce za ta dame sai dai ta dame. Idan mutuncinta ne zai zube, ya daɗe bai zube ba. Wallahi, wallahi, sai na tona asiri kowa ya ji a jikinsa.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita.
Babu shi a kasuwanni, ta yanke.
Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya, sassauci shine na gaskiya.
shine mafita. Sassauci shine. Na kowa. Yaya lafiya, me yake faruwa haka?
Sassauci.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema wannan maganin.
A to alhamdulillah yalla bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa.
To,
Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
ina alƙawarinmu?
A to masha Allah.
Tun ran nan kace mun za ka bani maganin haihuwan nan ba shi ka taimaka man.
Matsalar haihuwa ko? Karki damu. Karki damu insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV Ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Albishirinku al'ummar birnin Kano, kai har ma da kewaye. Muna tallata muku sabon studiyon mu mai suna AZ Studio. Muna aikin foto ko bidiyo na kowane irin event, kama ga hotunan bukukuwan sallah, hotunan pre-wedding, hotunan birthday, hotunan suna, hotunan anniversary, bidiyo ko hotunan tallace-tallacen kayanku, aikin documentaries. Hakanan, muna da package na musamman wanda ke ɗauke da dukkanin abin da ya gudana a bukukuwanku. Muna namba A12 Kairat Plaza 2, Rijiyar Zaki, Kangwarza Road, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar da kuke gani. AZ Studio naku ne.
Taku Hajiya Kamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe na kaya, na yin kabasa. Muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka. Kai ko Ghana must go kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da turaren oil wanda muke haɗawa, Nurul Kalbi muna da shi, a duk Swat duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi, daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala bakwai. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja. Sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Kamshi. Ina kwangila na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya ɗaya biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Kamshi zaki koma kamar wacce bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku musamman idan na dawo gida Najeriya irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a nambobi na kaman haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.
The wait is over. There are few bigger days on the football calendar than Champions League final. This is it, the Champions League final. They are underway. Who can he put them ahead? And it's in! Real Madrid strike first in the Champions League final.
Ka tsaya garin kallon jallabiya na manna ma ɗaya.
Akwai matsala ba. Tsaya, ba dariya nake so ba. Wallahi kunya nake ji in daɗa roƙon mutumin nan.
Aminiya, na samu aminiya. Ai mutumina in ka tambaya baka kwafsa ba, Bahaushe ya ce matambayi baya bata.
Ba sai ne tafiya nake samun irin waɗannan jallabiyoyi ba, ina samu a nan gida Kano. SDU Trading Company nan nake zuwa na samu jallabiyata da na yarana cikin rahusa da abinci.
SDU Trading Company sun hutashe ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida cikin farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa kantin Kwari, daura da gidan gwamnan Maradi, shago mai lamba 508 509 domin sayan kyawawan jallabiyoyinku. Takinmu, rahusa, aminci da kuma inganci.